Da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewa Shugaba Biden na Amurka ya buƙaci Majalisar Dattawa ta amince da ƙudirin da zai baiwa ƙasar daman ciyo ƙarin basussuka a cikin gaggawa, kamar yadda ya samu goyon baya daga Majalisar Wakilai. Mahukunta a Ukraine sun ce an kashe mutum uku a hare-haren cikin dare da Rasha ta kai birnin Kiev. Wani bincike na BBC ya gano yadda kamfanonin shafukan sada zumunta ke goge shaidu da ke tabbatar da aikata laifukan yaƙi daga shafukansu. A Najeriya, Majalisar Dattawan ƙasar ta ce duk da cewa an kammala karatu na biyu kan wani ƙudirin doka da ke neman daidaito a tsakanin jinsin maza da mata, abin fa da ake nema da kamar wuya.
Allah bai yi mace da namiji daidai ba, wace doka za mu yi mu daidaita su? Sai dai a canja doka ta zama yanda da maza da mata za a yi musu adalci komai da ya shafi mulki da aiki.
To zan soma shirin ne da cikakkun labaran duniya, sunana Umaima Sani Abdulmumin. Shugaba Biden na Amurka ya buƙaci Majalisar Dattawa ta amince da ƙudirin da zai baiwa ƙasar daman ciyo ƙarin basussuka a cikin gaggawa, kamar yadda ya samu goyon baya daga Majalisar Wakilai. Ya ce ƙuri'ar amincewa da Majalisar Wakilai ta kaɗa da kuma ya samu goyon baya daga ɓangarorin jam'iyyun ƙasar biyu labari ne mai daɗaɗa zuciya ga Amurkawa. Shi ma kakakin majalisa daga jam'iyyar Republican Kevin McCarthy, wanda ya ci mai yarjejeniya da shugaba Biden, ya yi murnar wannan nasara da ya ce an kafa tarihi.
We put the citizens of America first.
Ya ce walwalar al'ummar Amurka muka fi baiwa fifiko, ba kuma mun yi hakan ba ne domin neman sauƙi face neman inganta rayuwarsu. Ya kuma yi watsi da sukar da sauran 'yan majalisa ke kan ya gaza cimma manufar rage kuɗaɗen da ake kashewa. Yanzu abin da ya rage shine ita ma majalisar dattawa ta amince da ƙudirin kafin ranar Litinin gudun kada a koma gidan jiya. Wani jami'in soji da ya karɓi lambar yabo a Australia ya yi rashin nasara a ƙarar da ya shigar kan wasu kamfanonin jaridu uku yana neman diyyar miliyoyin daloli kan ɓata masa suna bayan sun zarge shi da aikata laifukan yaƙi a Afghanistan. Mai shari'a Anthony Besanko ya yanke hukuncin cewa duk zarge-zargen da aka gabatar kan Ben Robert Smith akwai ƙamshin gaskiya.
The former SAS corporal who was awarded the Victoria Cross.
Wakilin BBC ce kenan ke cewa sai dai Ben ya musanta dukkanin zarge-zargen kan aikata kisan har sau shida ba bisa ka'ida ba sama da shekaru 10 da suka gabata. Ya kuma musanta zarge-zargen cin zarafi da musgunawa. Lauyansa ya ce makiya ne ke kishin nasararsa su suka kitsa wannan labarin, ganin cewa ya samu lambar yabo mafi girma a aikin soja a Australia. Wani bincike da BBC ya gudanar ya gano misalai da bayanai kan yadda kamfanonin shafukan sada zumunta ke goge shaidu da ke tabbatar da aikata laifukan yaƙi daga shafukansu. Binciken ya ce ana goge hotuna da bidiyo masu mahimmanci da za su iya taimakawa wajen shigar da ƙara ko gurfanarwa a nan gaba. Wani jami'in cikin masu sa ido a kamfanin Meta da suka mallaki Facebook da Instagram, Alan Rusbridger, ya ce sun ɗau matakan taka tsantsan da irin waɗannan bayanai. Jakadiyar Amurka Beth Van Schaack ta ce yadda bayanai ke ɓata gaskiya akwai abin damuwa a ciki. Kamfanin Meta ya ce yana nazartar hanyoyin taimakawa ƙasashen duniya domin tabbatar da adalci bisa nauyin da ya rataya a wuyansu na kare bayanan sirri da kuma dokokin shari'a. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Mahukunta a Ukraine sun ce an kashe mutum uku a hare-haren cikin dare da aka kai birnin Kiev. Ma'aikatar sojin ƙasar ta wallafa a shafin sada zumunta cewa biyu cikin mutum uku da aka kashe yara ne ƙanana, an kuma jikata mutum huɗu. An kai harin ne kan wata unguwa da ke gabashin tsakiyar birnin. A wannan makon Rasha ta zafafa kai hare-hare da jirage marasa matuƙa da makami mai linzami a birnin na Kiev. Za a gudanar da wani gagarumin taron koli da zai tattaro kawunan shugabannin ƙasashen Turai a yau Alhamis a Moldova. Ƙasar na daga cikin ƙasashen da yaƙin Ukraine ya shafa. Gamayyar taron 'yan siyasar Turai da aka kafa bayan Rasha ta ƙaddamar da mamaya a Ukraine a bara, za ta gudanar da tattaunawarta a birnin Chisinau.
So the fact that European leaders will gather at a castle
Wakilar BBC ta ce gudanar da wannan taro a Moldova na nuna buƙata ko niyya na bata cikakken goyon baya kan 'yan awaren da ke marawa Rasha da ke iko da yankin Transnistria na Moldova Sannan shugaban ƙasar Maia Sandu na son ta soma tattaunawa kan batun zama mamba a ƙungiyar Tarayyar Turai. Taron zai kuma nazarci wasu abubuwa da suka hada da ƙalubale kan tsaron intanet da inganta makamashi da batun cirani. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, kamar yadda watakila aka je a cikin labaran duniya, wani bincike na BBC ya gano misalai da bayanai kan yadda kamfanonin shafukan sada zumunta ke goge shaidu da ke tabbatar da aikata laifukan yaƙi daga shafukansu. Binciken ya ce ana goge hotuna da bidiyo masu mahimmanci da za su iya taimakawa wajen shigar da ƙara ko gurfanarwa a nan gaba. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Wani hoton bidiyo da aka ɗauka kusa da Kiev a bara ya nuna gawakin farar hula da dakarun Rasha suka kashe. An dai ɗauki hoton bidiyon ne da fatan cewa wata rana masu bincike za su yi amfani da shi a matsayin shaida. Sai dai kafofin sada zumunta sun cire hoton bidiyon. Wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama da ofishinta ke Berlin na ƙasar Jamus ta ce ta adana hotunan yaƙi fiye da 700,000 da aka goge daga shafukan sada zumuntan. Alan Rosenberger, wanda babban jami'i ne a kamfanin Meta da ya mallaki shafin Facebook, ya ce kamfanonin sada zumunta da suka riƙa shan suka saboda sun wallafa bayanai ko hotuna masu tayar da hankali ya kamata su adana bayanai da za a iya amfani da su a matsayin shaida ko da ba su wallafa su ba a shafin intanet.
We're living in an extraordinary period where millions of people are capturing important evidence.
Ya ce muna rayuwa a cikin wani yanayi mai ban mamaki inda miliyoyin mutane ke tattara muhimman shaidu, kuma a ganina yana da muhimmanci kamfanonin sada zumunta su kiyaye hakan. Ko sun wallafa shaidar ko kuma sun sauke ta ba ita ce matsalar ba. Muhimmin abun a nan shine a adana shaidar. Bai kamata a rasa bayanai masu muhimmanci irin waɗannan ba. Kamfanin Metan dai ya ce zai ci gaba da goyon bayan manufofin ƙasashen duniya da za su tabbatar cewa an hukunta duk wasu da suka aikata laifukan yaƙi.
An gaida Raliya Zubairu da wannan rahoton. A Najeriya, Majalisar Dattawan Ƙasar ta kammala karatu na biyu ga wani ƙudirin doka da ke neman daidaito a tsakanin jinsin maza da mata bayan ta yi masa kwaskwarima. Tun a shekara ta 2021 majalisar ta jingine wannan ƙudiri bayan ta gano cewa ya ci karo da wasu abubuwa da suka shafi al'adu da kuma addini. Sanata Adamu Muhammad Bulkacuwa da majalisar dattawa ne daga jihar Bauchi, kuma a tattaunawarsu da Badamasi Abdulkadir Muktar ya ce an yi wa ƙudirin garan bawul amma lokaci ya ƙure.
Ita ta ce ƙuduri ne wanda zai daidaita maza da mata. Cikin masu wanda suka kawo shawara a canja suka ce a'a, Allah bai yi mace da namiji daidai ba, wace doka za mu yi mu mu daidaita su? Sai dai a canja doka ta zama yanda da maza da mata za a yi musu adalci, adalci wajen tafiyar da mulki ko naɗe-naɗe ko komai da ya shafi mulki da aiki da gudanar da komai na gwamnati. A ce yanzu dokar ta koma a yi adalci ne tsakanin maza da mata.
Me yasa kuke ba ku so a ce ƙuduri ne na daidaita tsakanin mace da namiji?
Yo, tsakanin mace da namiji ai ba zai daidaitu ba. Akwai muna da wani abu da muka koya daga wajen Muammar Gaddafi, marigayi, Allah ya ji kansa. Mata a Libya, ya ce zai ba su dama duk aikin da namiji zai yi su ma za su iya yi. Yana son duk wannan rigimar da mutanen ƙasashen waje suke matsawa a yi wannan daidaiton wajen aiki da wajen sana'a da komai. Gaddafi ya ce to ya yarda za a yi. Yaya za a yi da mata da za su shiga su kasan 'yan sauka da lema a jirgin sama na soja? Kasa abu ne mai hatsari. Ya ce to masu saukowa daga jirgi da lema su dira su je kuma su yi yaƙi. 'Yan kundin bala kenan ake kiransu ko to. Sai ya ce to ya yarda mata za su iya shiga, za a kuma koyar musu. Amma yaya za a yi da matar aure wanda take da ciki, ya za a yi? Kaga akwai wasu abubuwa wanda daidaituwan ba zai yiwu ba. Saboda haka maimakon mu yi doka wanda zartar da ita zai yi wahala, gara mu yi doka wanda za a iya zartar da ita.
Ita ma wannan doka tana cikin wancan haɗari na ƙin zartarwa.
Ita ma ta faɗa, gashi lokaci ya gangaro, kuma gashi an yi karatu na biyu akan doka, ita kuma ina nata makoma?
Ita ma dai wannan shan ruwan ta sha ruwa, don kuwa an yi karatu na biyu, an miƙa wa ita ma kwamiti. To kwamitin nan shi ma sai ya bi wannan tsari namu na majalisar dattawa ma har da ma majalisar tarayya.
Sanata Adamu Muhammad Bulkacuwa kenan, ɗan majalisar dattawan Najeriya. To wasu ƙwararru sun ce kamata ya gwamnatin Najeriya ta bullo da matakan rage raɗaɗi da sauƙaƙa ƙunci da matsin rayuwa da masu ƙaramin ƙarfi za su shiga sanadin cire tallafin man fetur. Kiran na zuwa ne yayin da 'yan ƙasar suka fara ɗanɗana kuɗa saboda tashin gauran zabi da farashin litar man fetur ta yi a Najeriya. Daga Abuja ga rahoton Muktari Adamu Bawa.
Ɗumbin 'yan Najeriya ne ke fatan za su wayi gari ji cewa sabon farashin man fetur da gidajen mai suka fara sayarwa daga jiya Talata a ƙasar wani mafarki ne kawai. Kusan ilahirin masu amfani da ababen hawa don zirga-zirga a ƙasar suna cikin kaduwa da wasu wasi. Kuɗin sufuri ne fara amsa kira bayan ƙara kuɗin litar man fetur. Wani mazaunin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, Mustapha Hassan Musa, ya ce rabin tankin mota kawai aka zuba masa a gidan mai, duk da yake kuɗin da ya biya zarce abin da yake cika masa tanki a baya.
Hankalina ya tashi, domin ko da na shiga gidan man na shiga da zimma zan cika tankin motata, amma daga jin wannan price ɗin na ₦540, kuɗin da nake cika mota da shi ₦13,500 ya dawo ko rabin tanki da aka zuba man bai kai ba, kuma na ₦15,000.
Tuni dai Mustapha ya fara tunanin jingine motar da yake hawa, ya rufe ta kawai a gareji, ya yi amfani da kuɗin man da take buƙata wajen ɗawainiya da rayuwar iyalinsa. A cewarsa, samu bai ƙaru ba, shan mai bai kamata ya ƙara jefa ciki cikin wani hali ba. Masana tattalin arziki a ƙasar kamar Bashir Muhammad Acida, malami a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo, na cewa tun daɗewa ya kamata Najeriya ta cire tallafin man fetur. Tallafi ne da a cewarsa ke ƙara talauta ƙasar da hana ta samun muhimman ababen more rayuwa.
Kai tsaye dai zai bunƙasa tattalin arzikin gwamnati da kuma kuɗin da za ta iya samu domin gudanar da ayyuka a cikin ƙasa, domin in ka diba wannan tallafin, irin kuɗin da yake zuƙewa, a tsammanin cewa duk safiya yana zuƙe. Shekarar ta gabata ita minista tana magana biliyan 18.9, wasu ma suna magana cewa kuɗaɗɗakin sun fi haka. Kuma shi shan mai bai da iyaka, kowa na iya sha, mutane na ƙaruwa, motoci na ƙaruwa, ayyuka na ƙaruwa, abubuwan suna ci gaba da ƙaruwa. In wannan ya ci gaba, zai kai lokacin da zai rurruta gwamnati, ya kai matsayin da gwamnati ba ta iya komi.
Duk da haka, masanin ya ce amma akwai buƙatar hukumi su bullo da matakan rage raɗaɗin da za a shiga.
Dazukan da muke da su, muga gwamnati ta shigo da wani taimako na manya-manyan kayan aikin noma domin a bunƙasa abin da ya shahi abinci. Haka bunƙasa wato harkar tace mai da samar da shi a cikin gida. Ya kamata gwamnati ya da wannan kuɗaɗɗakin, ko ta gyara wa'annan matatu na mai, ko kuma ta kamar da Dangote ya nashi, ta ƙara bashe su ga wasu masu hannu da shi ne wanda za su iya gyara su, domin yanzu tsadan man tasa kila kana iya tace man kuma ka samu riba a cikin ƙasa. Magana gaskiya ita ce, in ka diba Nijar, ka diba Ghana, dukansu ba su da wannan tallafi na mai, kuma 'yan talauci ne sun yi mu talauci. Illa dai kawai ƙasashen su sun yi tsarin da talaka ya iya dan samun sauƙin rayuwa, ya samu tsaro, ya samu abinci, ya samu asibiti, ya kuma samu wato harkar zirga-zirga cikin sauƙi, wanda kuma mu a wannan ƙasar kusan an bar mutum ko talaka ne ko mai kuɗi ne, komi sai ya samu kansa.
Hukumomi dai sun shafe tsawon shekaru suna mafarkin cire tallafin man fetur a Najeriya. A wannan karo ma tuni suka fara fuskantar turjiya daga 'yan kwadago, waɗanda ke fartar ƙasa da cewa ba za ta sabu ba. Hirarraki a bakunan 'yan Najeriya na cike da gunaguni ga sabuwar gwamnatin da aka rantsar kwana 2 kacal yau akan mulki, yayin da suke fargaba akan sigar da cire tallafin man fetur ɗin zai ci gaba da bayyana a ƙasar. Muktar Adambawa, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To batun cire tallafin man fetur ne za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon domin jin yadda matakin ya shafe ku. Yanzu kuma ga Bilkisu Babangida, ita ma ɗauke da labaran kasuwanci da na tattalin arziki.
A Najeriya, jama'a da dama na ci gaba da bayyana damuwa game da matakin da kamfanin mai na ƙasar NNPC ya ɗauka, inda ya sanar da ƙarin farashin albarkatun man fetur.
Haka kuma ya sa an ci gaba da samun dogayen layuka a gidajen mai na ƙasar, a yayin da masu motocin haya da sauran ababen hawa suka fara ƙarin kuɗi. Wasu 'yan ƙasar sun bayyana min yadda suke ji game da wannan ƙarin kuɗin mai.
Sunana Injiniya Khalid Aminu daga nan jihar Kaduna. Wannan abu ne gaskiya wanda zai taɓa al'umma gaba ɗaya, kuma yana nufin cewa duk wani abu da ake amfani da shi kuɗin shi zai ƙara hawa kenan. So ya kamata da gwamnati da ƙungiyar ƙwadago a yi wani abu akan yadda talaka zai samu sauƙi akan wannan abu.
Ni ɗan kasuwa ne gaskiya. Kamar yadda aka canja price ɗin lita ya tsada, akwai mutum ɗaya zuwa uku wanda na yi magana da su, sun yi niyyar su baro Gombe su zo Kano, kan yadda suke harkokin kasuwancin su ba su iya ba. Man ya yi tsada. Ni roƙon da nake shi mai girma shugaban ƙasa da a ƙara duba yiwuwar wannan tsarin da aka yi, musamman na wannan tallafin da aka janye.
Harkokin sufurin jiragen ƙasa a Birtaniya sun tsaya cik a jiya Laraba a wasu sassan ƙasar, bayan da ma'aikatan jiragen ƙasar suka sake komawa sabbin yaje-yajen aiki. Ƙungiyar matuƙa jiragen ƙasa ta ASLEP ta fara yajin aikin ne kuma za ta ci gaba a ranar Asabar 3 ga watan Yuni, a yayin da ƙungiyar ma'aikatan jiragen ƙasa ta RMT za ta fara nata yajin aikin a ranar Juma'a. Gwamnati ta ce an shirya gudanar da yajin aikin ne kawai don yin kafar angulu wa manyan bukukuwan da za su faru a ƙasar. Shugaban kamfanin Tesla mai kera motoci masu amfani da lantarki Elon Musk na ƙasar China a yayin da ya je kai ziyararsa ta farko a ƙasar a cikin sama da shekaru 3. Ana sa ran zai ziyarci masana'antar kera motocin na Tesla a birnin Shanghai. Ya kuma gana da ministan masana'antu Jin Long tare da tattaunawa kan bunƙasa masana'antar kera motoci masu amfani da lantarki a ƙasar.
An gaida Bilkisu Babangida da labaran kasuwanci. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 8 saura minti 13 a Najeriya da Nijar, 7 saura minti 13 kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. A shafinmu na bbchausa.com ana iya karanta wasu labaran da muka wallafa. To a cikin shirin an je mahukunta a Ukraine na cewa an kashe mutum uku a hare-haren cikin dare da Rasha ta kai birnin Kiev. Idan muka je jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin fararen hula da ke kare martabar ilimin yara sun fara mai da martani game da yadda hukumomin ƙasar suka ce ana samun ƙaruwar makarantun da ke rufe ƙofofinsu a jihar Tillaberi. A tattaunawarsa da shugaban ƙungiyar kare martabar ilimi a ƙasar Taurowad, Dan Baji San Allah, ya shaida wa Cima'ila Yusufu cewa gwamnati na iya ƙoƙarinta kan irin waɗannan yara.
Abin bai ba mamaki ba. Menene bai ba mamaki ba? Tunda in dai ba ƙare yaƙi ba, to ba a ƙida gawaki. Muna bakin cikin da mun ka gano da cewa kenan wannan tashin hankalin na jihar Tillaberi kamari ɗaya na shi. Tunda in da abin da an ka liƙe lakon ɗin na yanzu sun hina da yawa.
To kamar wace ma'ana kuke ba wannan matsala ta samun ƙarin makarantun da suka rufe a jihar Tillaberi?
Ma'ana shi shine tashin hankalin yayi kamari. Yayi kamari kuma ya kamata ma'aikanta na ƙasar mu su makansu ƙiyamun layi. Su makansu ƙiyamun layi da cewa wannan matsala ko babban matsala ce. Kuma kowa ya san wannan matsala. Kuma in ka ga duk wurin da ka ga babu lakwal, ka ai akwai wani masani daga cewa in za ka yaƙin mutum haka tabbata babu tarbiyyar ilimi a cikin ƙasar shi, ko babu karatu cikin ƙasar shi, to aka ma yaƙe shi yaƙi ya ci shi.
Ko akwai wani haɗari da kuka hango da wannan matsala za ta iya haifarwa ga rayuwar waɗannan yara a ƙalla 80,000 da aka ce ba su zuwa makaranta?
Waɗannan yaran da sun ka taso har sun ka girma sun ka ba su samu damar su karatu ba, kuma hakkin suna da ƙasa ya kamata ba su, to akwai matsala. Akwai matsala tun da za su ganowa da cewa in ba Allah ya taro su ba, sai su ga ba su da wata hujjar da za su tausaya ma ƙasar su. Duk inda za su samu su rayu in suna so ƙasar su, duk inda ta shiga ta shiga, ba ruwansu. To kada nan ko ai an tanadi bala'i cikin ƙasa, an tanadi tun da yau gobe ai ta matasa ce. In ya zama to ba a tattalin wada za a yi waɗannan matasa, a ɗauki matakin nan da za a gyara su su zamanto mutane ne kammalalli gobe, to akwai matsala. Akwai matsala tun da yau kaga waɗannan yaran cikin su akwai waɗanda sun ka isa da zuwa ma su ɗauki waɗannan makamai. To an yi aiki da jahilcin su, an ba su makamai, kuma sun ga ƙasa ba ta yi musu koyi ba, to mi kasance tashin hankali yana ƙariya. To shine ai gwamnati gwamnati ce.
To.
Wace shawara ce za ku iya badawa don ganin an magance wannan matsala da ba yaran damar komawa makaranta?
Tun wancan lokacin da mun kai ta magana, mun ka ce waɗannan ma da ya zamanto ba su samu sun cike karatu ba saboda tashin wannan hankali. Ai akwai jihohi, in ta kai jihohin da babu tashi hankali, a ɗauki wannan yaran, gwamnati ta isa inda za ta ɗauka su ta rarraba su ko ina su samu su karatu. Tunda hakkin suna ya kamar ƙasa ta ba su. Amma sai ana wani lunge-lunge, haraka ta siyasa, siyasanti ba ta yi da harkar tsaro. Kawai ƙasar mu ta Nijar kawai sai dai Allah shi kiyaye, kuma Allah sai addu'a. Sai addu'a, tunda abin ba ci ba yana shike ba, ci gaba na shike. Dan akwai abubuwa da yawa waɗanda ba su da daɗin shi. Tunda abu ne waɗanda komi shi ya yawa kanuwa in wannan abubuwan sun ka ci gaba da zama a cikin ƙasar mu ta Nijar. Ciya waɗannan tashin hankali. Rashin ba yaro karatu yana cikin taka hakkin ɗan adam ingantacce. Tunda doka ta tace kuma shari'i na ƙasa ya ce duk yaron da ya taso ƙasa tana da dole gare ta ta bashi ilimi. To waɗannan yaran an ba su hakkin su? Kan ba ba su hakkin su kenan, an taka hakkin su. Muna tir da Allah waje, kuma Allah ya sa waɗanda ga magana ko waɗanda ga sa ayin su gano da cewa ga hanyar gaskiya, su hito da rikan ƙarya.
Ɗanbaji San Allah kenan, shugaban ƙungiyar kare martabar ilimi a ƙasar Nijar ta ROAD. To yanzu ga wannan sanarwa.
Sashen Hausa na BBC ya buɗe gasar rubutattun gajeru kuma ƙagaggun labarai ta mata zalla, wato Hikayata.
Gasar, wadda ita ce karo na takwas a jere, za ta yi maraba da gajeru kuma ƙagaggun labarai da aka rubuta da dukkan ƙa'idojin harshen Hausa.
Domin shiga gasar, za ki iya karanta cikakkun ƙa'idoji da dokar tsare sirrin bayananku a shafinmu na bbchausa.com.
Za dai ku aiko da labarin naku da bai gaza kalmomi 1,000 ba, sannan bai wuce kalmomi 1,500 ba, ta tsarin Microsoft Word ko kuma PDF.
Tuni dai aka buɗe wannan gasa da misalin ƙarfe 12 da minti 1 agogon GMT na ranar 1 ga watan Yunin 2023, sannan kuma za a rufe gasar da misalin ƙarfe 11 da minti 59 agogon GMT na ranar 20 ga watan Agustan 2023.
Akwai kyautar kuɗi da shaidar karramawa ga waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku.
Kada dai a manta cewa gasar ta mata zalla ce, kuma duk wadda za ta shiga gasar dole ne ta kai shekara 18 da haihuwa, sannan kada shekarunta su wuce 35 da haihuwa.
Za a sanar da waɗanda suka yi nasara a yayin bikin karramawa a Abuja a watan Nuwamba.
Sai ku garzaya shafinmu na bbchausa.com domin samun cikakken bayani dangane da yadda za a shiga gasar. Da fatan ba za ku bari a baku labari ba.
To madalla, sai a zauna cikin shirin. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni.
To jama'a, barkamu da hantsi, barkamu shiga cikin shirin. Sevilla ta lashe Europa League na bana na bakwai jimilla bayan da ta ciro ma 4-1 a bugun fenariti. Tun farko sun tashi kunnen doki 1-1 har da ƙarin lokaci. Hakan ta sa ta kai su ga bugun daga kai sai mai tsaron raga. Karan farko da Jose Mourinho mai Champions League biyu da Europa League biyu da Europa Conference League biyar rashin nasara a karawar ƙarshe a gasar zakarun Turai. An kafa tarihin raba katin gargaɗi mai ruwan dora 13 da aka baiwa 'yan wasan Roma bakwai, na Sevilla shida, shine wasan da aka yi ruwan yellow card a tarihin zakarun Turai. Anthony Martial ba zai buga Manchester United wasan ƙarshe a FA Cup ba da za ta yi da Manchester City ranar Asabar a Wembley sakamakon jinya da yake yi. Dan ƙwallon toga Faransa ya ji rauni a wasan ƙarshe na rufe labulen Premier League ta bana ranar Lahadi da United ta ci Fulham 2-1. United, wadda ta lashe League Cup a kakar nan, ta samu gurbin buga Champions League a baɗi bayan da ta yi ta uku a teburin babbar gasar ta mola ta Ingila da maki 75. To ko rashin Martial zai kawo tasgaro ga Manchester United a wasan ƙarshen? Nazir Jammajo ɗan jarida ne mai sharhin wasanni.
Ba wani babban rashi ne wanda ya kamata a ce ya kawo koma baya Manchester United din ba a nawa ganin, musamman idan kai la'akari da cewar a wannan kakar ba wani guduma ta musamman dan wasa Martial ya ba wa Manchester United din ba, saboda raunuka da yi ta fama da shi a wannan kakar. A nawa ganin ma ya kamata a ce a wannan lokacin United din kawai ta mayar da hankali ne don ganin cewar ta sayar da dan wasan, ta buɗe ƙofa wa sabon dan wasan gaba da za ta kawo wanda zai inganta mata tawaga, musamman a yunkurin da take na ganin cewar ta Dawo kan gabar lashe kofuna, duba da cewar abin da Erik ten Hag ke jaddadawa kenan tun bayan karkare wannan kakar na cewar United din tana buƙatar ɗan wasan gaba wanda zai zira mata kwallaye.
Nazir Jammajo kenan, dan jarida mai sharhi kan wasanni. Diogo Dalot ya saka hannu kan sabuwar yarjejeniyar ci gaba da taka leda Manchester United zuwa kaka 5 nan gaba. An tsawaita kwantaragin dan wasan tawagar Portugal zuwa ƙarshen Yunin 2028 da cewar za a iya ƙara mai shekara ɗaya idan ya yi abin a zuwa gani. Dalot mai shekara 24 ya koma Old Trafford daga Porto a 2018. Dan wasan ya yi wa United karawa 42 a dukkan karawa a kakan nan, da buga tawagar Portugal karawa 11. Mai tsaron ba Ashley Young zai bar Aston Villa bayan shekara 2 a ƙungiyar da kwantaraginsa ya ƙare a ƙarshen kakan nan. Tsohon dan ƙwallon tawagar Ingila ya buga wa Villa wasa 32 wadda ta yi ta bakwai a Premier League da samun gurbin shiga Europa Conference League na baɗi. Mai shekara 37 ya koma Villa 2021 daga Inter Milan kan yarjejeniyar kaka ɗaya kafin kwantaragin sai kare a lokacin. Dan farko ya fara ta mola a Villa daga 2007 zuwa 2011, daga nan ya koma Manchester United wadda ya fafata 250. Wanda yake na biyu a jerin masu buga ƙwallon golf a duniya, Jon Rahm, ya ce zai so 'yan wasan da ke buga LIV Golf a fafata da su a Ryder Cup da za a cikin watan Satumba, ba wai a hana su shiga gasar ba don sun koma wasannin da Saudi Arabia ke mara baya. Rahm ba zai haɗaka a Rum da Sergio Garcia na Spaniya ba, wanda ya bar buga Europe DP World Tour, hakan na nufin bai cancanci shiga Ryder Cup ba.
I have a hard time to believe that the best player Europe has ever had, the most successful player.
Na kasa yadda da amincewa cewar fitattun 'yan wasan da Turai take da su da waɗanda suke kayan taka rawar gani, wai ba su cancanci shiga tawagar ba. Abin takaici ne, za mu kewar su. Ina fatan 'yan wasan Spaniya da suke bajinta za su shigo cikin tawagar. Bari na tsunduma damben gargajiya ga lala ga rago, wasan da sai namijin gaske, inda za mu dora kan batun karin harshe da 'yan dambe ke yi a lokacin wasanni, wanda sai kana cikin su ne za ka tantance abin da ake nufi. Idan aka taka dambe tsakanin 'yan wasa biyu, sai dan garin ka ya faɗi wata kalma da sai dan dambe ne zai gane wadda umarni ce ko an karar da kai kalubalen da ke gaban ka. Cikin kalmomin sun hada da cille da cila da wula sagi da sai da tammai da kurɗe. Tuna kuma Ali Zuma ya mana fashin baki kan abin da cille da cila da wula sagi ke nufi. To ko menene sai?
To da an ce sai, kai niyya, kai maza maza, kar ka tsaya wasa, ka gama da shi.
To tammai fa?
In ka ji an ce tammai, su suna ganin harkar nan ba ta da kyau, yana nufin zai ma wayo, zai ma wayo, shi abokin wasan ka zai ma wayo.
To Ali Zuma, abin da yake bani mamaki, su 'yan damben yanzu ba ku koya musu wannan abin ba, ko su ba sa tambaye ku ne?
To ai ka san kowa da irin rayuwar shi. Mu ba ganin suna mun kai da su kuma na yanzu waɗansu kai kowane gina gida a ce gidan wane a gidan wane, ko ba gani? To kaga mu kuma dori in kana Sokoto ce aka kai dan damben Kano suna, ko na Kano a ce ya hana Sokoto tashi, sai ni ina Kano ina Sokoto nika tashi in iske na Kano in buge shi, ko in tai Maiduguri in buge. Kai ina abin ga ni iske ina Bauchi aka ce lokacin ban san Gaba da Maye ba, lokacin na bugi Gaba da Maye Ibadan, ina Gombe sai ya zo nan BCG sai na ɗauke shi. Ai mu biyun ɗan dambe muka yi mu zamanin mu na da, sai kana suna kana da ƙarhi ka abin ga sai ka zo.
Alzuma dan Yabo kenan na Bala Shagarin Altana Shehu Kajiji, shugaban ƙungiyar damba ta ƙasa reshen babban birnin tarayya Abuja. Kai ga yan dambe rauni targaɗe kare, Allah ya kare.
Mai sa maza alada. Gagara go uban hada kai. Mai sa maza alada.
To madalla, an gaishe ka Muhammad Abdu Tudun Wada Mamman Sikifa. To kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Akwai menene tallafin man fetur kuma me yasa batun cire shi ke kaɗa hantar 'yan Najeriya. Akwai kotu ta samu Amazon da laifin keta haƙƙin sirrin yara, akwai daga bakin mai ita tare da G Fresh Al'amin, akwai wasu labaran wasannin kuma a shafin namu. A madadin Raliya Zubairu wadda ita ce ta shirya wannan shirin, Daniel Ocha ya sada ni da ku, ni Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku kasance da mu a shirye-shiryenmu na gaba.